والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Attanin 6 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu, miladiyya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirul Qur'an na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaykumul qitalu, kutiba an wajabta, ay furida an fardanta, alqitalu yaqi, alaikum akanku, alqitalu yaqi, lil kuffari na kafirai, ku tahi ku yi buga in buga da su, wannan farilla na gare ku. To yaƙi ana yi ne li'ila'i kalimatullahi, domin ɗaukakar da kalmar Allah, domin a ɗaukakar da kalmar Allah ya zama ita ce sama, wato saboda addinin musulunci ya ɗaukaka, a yaɗa musulunci. Wannan shine babban sababi na farko na yin yaƙi, ɗaukakar da kalmar Allah. Wal bugatu kuma ana yi ne don yaƙat 'yan tawaye waɗanda suka hita daga cikin ɗa'ar sarkin musulmi. Bayan wato an haɗa bai'a ga sarkin musulmi, ana zamna lafiya, sai wasu suka ɓalle, suka ɓalle, suka koma gehe guda, suka hita da cikin ɗa'ar sarkin musulmi. To musulunci ya ba da dama na a yaƙe su har su dawo. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Kakkace an yaƙe musulmi, musulunci ya ba da dama a yaƙe su su dawo. Yasa kuka ganin duk waɗanda suka yi tawaye da lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu suka yi tawaye, Sayyidina Abubakar ya yaƙe su. Ko wannan bayan wafatin Maulana Shehu Usman ta game da Allah bi rahmatihi, da yawa waɗanda sun kai ta hita da cikin da'a sarkin musulmi Bello, an kai ta yaƙen su ana dawo da su. To kuma haka abin yake, haka musulunci ya tsara. Saboda mi? Saboda kaɗanta ɗayeta waton abin nan na musulmi, haɗin kan musulmi ya zama ana tahi abu guda. Kwaccage sandan musulmi, to lalle za a yaƙe shi domin a dawo da shi. Shi na mallaci wal bugati da kuma 'yan tawaye, wal muharibina da 'yan hashi, barayi 'yan hashi masu tara hanya suna ƙwace dukiyoyin mutane koko suna kashe su, kamar yanzu waɗanga 'yan bandit ɗin ga. Shari'a ta musulunci ta ba da dama a tahi a yaƙe su, a kashe su, ko a kamo su a yi musu hukunci ko na kashewa ko tserewa ko korewa ko duk abin da ya cincimta gare su. Waɗannan su kolil masalihi, saboda maslahohi na musulmi. Shi nan qitalul lil kuffari li ilal kalimatillahi, shi ko qitalul bugati da qitalul muharibina su kolil masalihi, saboda maslahohi na musulunci da musulmi, maslahohi na addini da na al'umma. To shi jihadi, yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, farzu kifayatin, farilla ce ta isuwa. Idan wasu sun tsayu a kainai, to shikenan sun isan ma sauran jama'a. Shi yasa tun da lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an ka tsara yaƙi na mayaƙa na musulunci, waɗanda ga suna an mayaƙa, in za ana yaƙi suna aka turawa. Duk inda za ana yaƙi suna abin nan runduna ta musulunci wadda aka turawa, kuma ana yi musu albashi tun zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To kuma haka abin yake, kamar yanzu kaga sojoji su adda wannan muhimma ta yaƙi. To dole na ya zama daula ta musulunci ya zama tana da mayaƙa waɗanda za su kare ta, su kare al'ummar ta, su kare musulunci. Na'am. To farilla ce ta kifaya, in ana lahiya lau za a ta yi a yaƙi kaza. To duk wanda ya ga yana iyawa ya shigo, ko wanda ya ayyano sarkin musulmi ya ayyana shi kenan. Wa ya ta'ayyanu, shina zama fardu aini bi ta'ayyinil imami, da ayyanawa ta sarkin musulmi. In sarkin musulmi ya ce wane da wane da wane, to shikenan kai ya zama fardu aini gare ka. Amma in sarkin musulmi bai ce ka tahi ba, to sai ka abin da shi yasa haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ai to za ana yaki, matasa masu jan ƙarfi su yi ta tahowa, sai ce to kai ka koma, irin an gaye sai a yi ta hishe su. An gaye masu sabon arme da waɗanda ƙarhin su bai yi da kai ba, suna ganin sun kai suna jin ƙarfi. In shugaba ya dibe ka sai ya ce ka koma, kai ba a yi ijazar ka ba sai ka koma. Na'am. Wa bi faj'il aduwi, haka nan da afkowan makiya, haka nan shina ayyanuwa in makiya sun ka afku. Ko sarkin musulmi bai ayyana ba, to wajibi na nan kan farzu aini na kowa da kowa shahidu, sai wanda adda uzuri ko na rashin laya ko abin da ya kama da haka nan, to wajibi na kowa shahito domin mi? Domin a kare ƙasa, a kare al'umma, a kare addini, a kare dukiya da mutunci da irli na mata da sauransu da ƙananan yara. Walistin qaza asrar musulmi na, sannan ana ƙulla jihadi, sarkin musulmi ya ƙulla jihadi domin waton abin nan tsar da kamammi na jama'an musulmi. Babu komi, wannan yana zama dole. In wasu sun ka taho sun ka kwashi, sun ka taho wani gari haka sun ka kwashi al'umman musulmi sun ka tahi, to sarkin musulmi lalle wajibi na shi kulla yaƙi a tahi a yaƙi mutanen na a kwato musulmin nan da an ka kama. Musulunci bai yarda ba a tahi a bautashe su. Min aidil kufar, daga hannuwa na kafirai, wannan haka ne. Kaman wata mata da an ka kama can mawara annahari, tatto tana wa mu'tasama, wani barume ruma cikin ruma tura kenan ko yatto yana mata irin kamar walakancin nan da aka yi an kama matan musulmi a Biladu Sindi ne, an ka kama wasu jirage na jama'an musulmi waɗanda sun kato ciki har da mata. To ciki wata mace wani ya toshi ne mata walakanci haka, sai ta ce wa mu'tasama, sai ce ki ta hargowarki har sai ya ji ki ya taho bisa ga dokin nan nashi mai horin baki shi taho shi kwanshe ki. To wani balarabe da ya ji haka na wani musulmi, sai wannan abin ya kama shi, sai to ya faɗa mu al-mu'tasimu billahi, sarkin musulmi al-khalifatul Abbasiyya. To an ka ce da ran nan ya haɗa yaƙi na soja wanga mahayin doki mutum 60,000, ya hau da kai ne ya shiga gaba, ya tahi an ka tahi an ka darkake su gaba ɗai, an ka kama kowa da kowa duk. Ya ce ina shike mutumin nan, ina matar take? An ka to an ka kawo ta an ka aje, ina shike? In ka ce gashi. Ce to gani na taho da doki na mai farin baki, gashi nan dokin, kuma ga na ƙarshe ta, ke kuma na baki shi matsayin bawa, duk wanda ke so ki yi da shi. Ina ma kunna izaman kenan. Ko Alhajjaj ibn Yusuf ya haka nan da wannan dan uwa ne Alqasim ibn Muhammadin, yaro dan shekara 25, ya kulla mai yaki da tawaga, ita ma tana kai kusan 60,000 ɗin nan, yadda ya darkake su ya dawo, ya taho da kan sarki da kuɗi dukiya masu yawa. Duk sannan na an kaci waɗannan ƙasashe na Indiya da yana da yana da yana, duk sannan na an ka buɗa su. Ina ma kunna izama. Dan an ka kama musulmi, to lalle sarkin musulmi wajibi na ƙulla yaƙi a ta ya ƙwato su, wajibi na. Kuma duk wanda ya sa ya zama wajibi gare shi. To wa huwa shi jihadi kurhun abin ƙina, ay makruhun abin ƙina lakum gare ku dab'an ga ɗabi'a ku mutane, shi Allah ya sani. Lamashaqqati, domin wahala ce wadda a ciki. Wa asa ana dan ku an takarahu ku kyamaci shay'an wani abu, wa huwa alhali shi khairul lakum alkhairi na gare ku. Da yawa wani abu wanda gashi kuna ba ku so ne, amma alkhairi na. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Da yawa kuke kyama abu amma Allah ya sanya alkhairi mai yawa ciki. Dama ita rayuwa duk abin da ya zan na wahala ne ba ta so ne. Ko na ɗabi'a, wahala ta ɗabi'a ko mu'amaloli, to balle ɗa'a Allah wadda kuma ga tarko na shaiɗan ciki. Wannan ga ɗabi'a ka baka so, to in kuma abin ya haɗa da ibada to abin balle kenan. Saboda mi? Saboda kuma akwai sa abin nan kyama da ramni na shaiɗan wanda ya katuwa ya cusa maka.
Sai ka ji baka so. Shi na Malam Abdullahi ka cewa atashna'u ma fihi ala nafsi kulfatun wa mal khairu illa fil ladhi kunta tashna'u. Inni Malam Abdullahi cikin ashirya ya ce eh kana ya kai gafilu kana kyama abin da adda wahala. Yanzu dan ɗaya abu yana da wahala sai ka kyamace shi, alhali ko babu alkhairi illa face cikin abin nan da kake kyama. Na'am. Wa huwa shine ya ce an takrahu shay, wa huwa shine jami'u dukkanin ma kulliftum bihi, abin da aka ci lissa muku shi, aka neme ku da ku aikata shi taklifan bisa ga wajabci na shari'a. To da yawa alkhairin Allah yana nan ciki, amma saboda yana da wahala sai ya zan ba ku so ne. Na'am. Wa huwa alhalin shi sababu sababin salahukum, gyaruwarku ga duniya ku, al'amuranku na duniya ku. Idan kuka bi waɗannan abubuwa waɗanda an ka aza muku, waɗanda Allah subhanahu wata'ala cilasta muku, to duniya za ku zamna lahiya cikin salaha. Sannan wa falahukum, da samun rabonku da tsira ku ranar lahira. Nan duniya ku zamna lahiya lau, lahira kuma ku tsira ku shiga aljanna. Ai kaga alkhairi kenan. To don haka don abu na da nauyi duk bai kamata a gudane shi ba, in dai umarnin Allah ne. Wa asa kuma ana ɗammaha an tuhibbu shay'an, ku so abu, wa huwa alhali shi sharrun lakum, sharri na gare ku. Da yawa abu gashi kuna so ne, alma ba ku san sharri na gare ku, babu alkhairi ciki, sai ku kyamace, sai ku so shi, amma saboda mi? Saboda zahiri ne kuka kalla, kuna kallon zahiri ne, don haka sai ya zan kuna so ne, amma shi Allah ya san ba alkhairi ba ne gare ku. To huwa shine jami'i dukkanin ma nuhitum, abin da aka hane ku anhu da gare shi. Fa fihi halakukum, alhali ko ciki ne akwai halakakku. To fa fil qitali az-zufru wal ghanimatu aw ash-shahadatu wal ajr. Az-zufru samun rabo, ay riba, a rinjaye makiya, a taho ana murna ana farin ciki an samu nasara. Wal ghanimatu da ganima, fa fil qitali sun tabbata cikin yaki. Idan kuka tayi kuka yi jihadi kuka yi nasara, to sai ku dawo cikin girma, ku dawo cikin farin ciki da nuna buwaya da izza. Sannan kuma ku maƙiyanku su ƙara jin tsoronku, hankalinsu ya tashi a kanku. Saboda mi? Saboda sun ga kuwa da kun kawa makwabtansu. Sannan wal ganimatu, akwai ganima kuma, a samu mi? A samu ganima ta dukiyoyin da an ka samu wurin yaƙi, a rarraba muku, a samu wadata. Aw shahadatu, ko in an ka kashe ka zaka samu shahada, wal ajru da kuma lada. Ita lada kan ta gami, ko ka yi shahada ko baka yi shahada ba akwai lada, ga riba ga ganima kuma ga lada. Sannan an kashe ka ga shahada kuma ga lada. Na'am. To wa fi tarkihi, cikin barin jihadi, azzallu akwai kaskasci. Duk lokacin da musulmi sun ka bar jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, lalle za su ga tasko, za su ga kaskasci, za su ga walakanci, za su ga rinja, za su ga abubuwa daban-daban waɗanda kafirai da kafircin duniya za su yi musu. Kamar yanzu yanayin da muke ciki. Saboda me? Saboda babu wata daula musulma wadda a tsaye wadda ka iya tsaye da jihadi, babu ta. Wadda aka cewa ga ta wadda za ta kira amsa mata a tsaye da jihadi a tunkari kafirci, babu shi. Sai dai nan gaba kila. Wal faqr, sannan da talauci. Saboda me? Saboda alkhairorin nan da aka samuwa na ganima ya an ka ta wurin yaki yanzu babu su. Sannan wa hirmanul ajri, da haramci na lada wadda ake samu in an kai wannan jihadi don ɗaukar kalmar Allah. To duk ayi hasarar waɗannan abubuwa. Wallahu Allah ya alamu, shine masani ga ma huwa, ya san shine ya san ma huwa khairul lakum, abin da yake alkhairi gare ku, wa antum ku la ta'lamu, ba ku san zalika wannan ba. Don haka fa baduru, ku yi gaugawa ila ma ya amurukum, zuwa ga abin da yake umurta ku bihi da shi na jihadin nan. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
ولا يزالون.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah subhanahu walamma ba'atha alaihi salamu Abdullah ibn Jahash fi Jumada al-akhirati qabla Badr bi shahrayn ma'a thamaniyati min al-muhajirin ila Nakhlata. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Abdullah ibn Jahash fi Jumada al-akhirati, cikin watan Jumada al-akhira ƙarshe ne, qabla Badarin, tsakanin qabla Badarin, kafin yaƙin Badar, bi shahrayn, da wata 2. Ko sun yaƙin Badar an yi shi cikin watan Ramadana. To ya aika shi ma'a samaniyatin, tare da mutum takwas, minal muhajirin, daga cikin muhajiruna mutanen Makka. Ya aika su ila Nakhalata, zuwa ga wurin da ake ce ma Nakhalatu, wuri ne tsakanin Makka da Madina, hanyar mutanen Makka zuwa Madina. To famarrat bihim irul liquraish, sai wasu raƙumma, dama shi Abdullahi ibn Jahashin an tura shi ne domin ya samu labarin Qurayshawa, mi suke ciki, mi ayyanayin da suke ciki. To shi yasa an ka tura asalin yan gari, Abdullahi ibn Jahashin da shi da wasu mutane cikin muhajiruna, an ka tura su domin su samu labarin Qurayshawa. Lokacin an riga an halatta yaƙi. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafatan faqatuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Duk dai an ba da dama cikakka na cewa lalle a yaƙi kahirai, kuma duk inda an ka gane su a yaƙe su, duk inda sun ka shiga. To dama akwai fansassaki, sun ƙwace dukiyoyin musulmi lokacin da ana Makka, muhajiru na waɗanda ke hijira suna taho ana ta ƙwace kayan sahabbai, ka taho a hana ma tahiya da dukiyarka, dole ka bar ta ka tahi da ita da sauransu. To shi yasa su ko duk lokacin da, tunda an ba da dama yanzu na ayi ramuwa, duk lokacin da an ga wata dukiya ta Qurayshawa su ko sai a amshi. Saboda me? Saboda a rage hassahi na dukiyoyinsu da accan sun danne ba su biyan su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tura shi Abdullahi ibn Jahashin da waɗannan mutum takwas, ya ce ku tahi ɗai zuwa wuri kaza. Sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mai takarda, ya ce ka tahi bisa ga sunan Allah, ya ce amma haka karanta takardar nan har sai ka yi tahiyar yini 2. Sallallahu alaihi wasallama, tunda shi kaga Allah subhanahu wataala yana sanashe shi ga abin da suka tunani, kaman a wannan abin da an ka ce su yi shi ɗaya na za su yi. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an nuna mai ga abin da za su yi, za su tarbi waɗannan mutane, ga abin da zai faruwa da su. Shi na da ya bashi wannan takarda sai ya ce to kakka buɗa ta sai ka yi tafiya kwana 2 yini 2, sannan ka diba ta ka karanta. Sannan in sun ka ga abin da a ciki, kakka ci la samu kowa, duk wanda ya ga bai iya abin da aka hore shi cikinta to sai ya dawo wata. To lokacin da ya tahe yini 2 sai ya ga abin da a cikin takardar nan, bismillahir rahmanir rahim, amma ba'adu fasir ala barakatillahi biman ma'aka hatta tanzila Nakhalata farsud biha ira Quraish la'allaka tatina bi khabarihim. Shi a ciki, amma ci aka su ta su jiyo labarin Qurayshawa. To amma shi abin da an ka rubuta mai, bismillahir rahmanir rahim, bayan haka ka tafi bisa ga albarka ta Ubangiji tare da waɗanda a tare da kai har sai kun kai rahin Nakhalatu. In kun ka kai nan sai ku tsaya ku jare, akwai wasu ayari na raƙuma na dukiyar Qurayshawa sun ɗauko zabibi da sauran abubuwa na dukiya, to sai ka jiraye su nan.
Da kai da waɗanda ake tare da kai, to in kun ka zo duk dai da tawakana, muna son mu ji labari abin da zai biyo wa baya. Sai ya ce mai sam'an wada'ata, na jiya na ya da'a. Ya ce mu Annabi sallallahu alaihi wasallama da sun ka zo wurin sai ya karanta musu takarda. Don haka sun ka ce kuma Annabi ya ba da dama, duk wanda ya ga bai iyawa shi dawowa ce, babu tilastawa. In ka ji baka iyawa ka dawowa, don kamar ita shi aka karo na farko wanda an ka fara yi wannan. To shi na suna nan sai ga su ko sun taho a tare da wannan Amr ibn al-Hadrami ƙarƙashin jagoranci ne, tare da wasu mutum uku tare da shi. Daga cikin su akwai Amr ibn Abdullah al-Hadrami da Al-Hakam ibn Kisana da Usman ibn Abdullah ibn Mughirata da Nawfal ibn Abdullah. Su waɗannan na ƙarshe guda biyu al-Makhzumiya ne, Banu Makhzumin ne, kabila Abu Jahal. To ko da sun ka iso wurin mustahalla Rajabin, radda aka tunanin rannan a ɗaya ga watan Rajab. To kuma watan Rajab kaga wata ne mai alfarma, ba a yaƙi ciki. Ga su ko su can Laraba suna girmama wannan wata, ba su yaƙi ciki ne, musamman su Qurayshawa, tunda ana ce mai Rajabu Mudar, don girmamawa da suka yi mai ta wuce wadda girmamawa da kowane Balarabe ya kawami kawa watan Rajab, ana jingina shi ga Mudar. To ko da sun ka taho wannan yinin radda sun ka haɗu da wannan karabkat ayarin, to sai ya zan ana tunanin shi yau 30 ga wata ko 1 ga wata. To ashe su Qurayshawa sun tsayu akan cewa yau 1 ga wata, su ko suna shakka akan haka nan. To shi na su ko wannan ayarin suna shakka na cewa wata ya hita, suna ganin cewa lalle ƙarshen watan Jumadal Akhirana. To ana nan dai ana nan ayina ayinan, to farama Waqid ibn Abdullah as-Sahmi Amr ibn al-Kharami, sai Waqid ibn Abdullah as-Sahmi sai ya halbi Amr ibn al-Kharami da kibiya sai ya kashe shi, wanda a jagoran wannan ayarin sai ya kashe shi. To sai Qurayshawa sun ka kama waɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun keta alhurma watan Rajab, sun keta alhurma watan Rajab, ba a yaƙi ciki, sun kashe mutum ciki da sauransu. To shi na sai wannan ayat ta sabka. To shi na tun sannan dai da sun haƙwace waɗannan kayayyakin nasu, sun ka kore su, sun ha kashe mutum biyu, guda ya gudu, shi Nofal ya gudu, shi ya kai labari, ya kai musu labari. An ka kashe mutum uku, guda ya gudu, shi Nofal sai ya gudu ya koma. To shi na yadda ya faɗa musu, sai sun ka kama faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne sun yi yaƙi, sun kashe mutum cikin watan Rajab mai alfarma. To shi na wannan aya ta sabka. Na'am. To shi na sai suka raba wannan ganimat. Sai shi Abdullahi ibn Jahashin tunnan sai ya ce a raba abin nan biyat, ya ce kashi guda a ɗebe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai mishi. Ba ce mai an kai shi haka nan ba, ya ce ya haka nan. Yana tahowa sai ga aya ta sabka, alamu anna maganintu fi min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Sai aya ta sabka an ka tabbatar da wannan ijtihadi da yayi. Allah ya ba mu albarkar su, sabon manzon Allah kenan. Allahu akbar. Na'am. To shi na wasariyatu, ita ko wannan ayarin, wannan sariya, wannan yaƙin wadda Annabi ya tura ta shukku fi istihlalihi, tana kokonto ga hitar wannan watan na cewa wata ya tsayu. To wahi awwalu sariyatin lahu ganimat, ita ce farkon yaƙi wadda an ka tura wadda Annabi bai zo ba, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, don gabanin ta an tuttura wasu har da su Hamza da wado an tuttura, amma dai ba su yi yaƙin komi ba, wadda ta samu ganima. To fa ayyarahumul kuffaru, sai kafirai suka aibanta su bistihlal Rajabin, ta hanyar halartar da watan Rajab wanda yake mai alfarma. Wasalu su ko sai suka tambayi Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zalika, daga wannan abu da suka yi. Ya Rasulullahi, shi yanzu wannan aiki da muka yi shin daidai na ko ba daidai na ba? Dan su kansu sun ga lalle alamar sun yi laifi. Na'am, suka tambaye shi an zalika daga wannan. Nazala, sai wannan aya ta sabka. Allah ya ce yasalunaka an shahril haram, suna tambayar ka ya Rasulullahi daga wata mai alfarma Rajabin, shine watan Rajab. Me suke tambaya? Qitalin fihi, yaƙi ciki ne, shin ana yaƙi ciki ne? Badalu ihtimalin, badali ne na ihtimali, ba wai watan ba, abin da aka yi ciki.
Abin da ya tattaro cikin watan na aiki shi aka su suka tambaya, ba watan Rajab suka tambaya ba. Shin abin da hukumce hukumcin da sun ka tattaro ciki ne, yin yaƙi ciki ne. Sai Allah ya ce kul ka ce lahum gare su ya Rasulullahi, qitalun fada fihi cikin watan Rajab kabirun babbana mai girma na waziran galaihi. Lalle laihin yin fada cikin Rajab lalle babban laihi na kware da gaske. To wa haza mallam Abdullahi ya ce wannan masuhun wanda an ka shahe yana da aya ta yaki wadda ta taho gaba ɗaya. Allah ya ce faqatuluhum haisu saqiftumu, duk inda kun haga su kashe su, babu lokaci. Babu lokaci. Sannan wannan to shi wannan kenan qitalun fihi kabirun, lalle akwai laihi babban yaƙi cikin watan Rajab. Amma fa wasaddun kangewa an sabilillah daga hanya Allah, ai man'un nasu hana mutane an dinin Islami daga shiga addinin musulunci, wa kufrin bihi da kafirce ma Allah, ai mai kafirci ya zamba shi aka bauta ma, ana bauta ma gumaka da wasu alloli waɗanda ba Allah ba, bihi ai billahi da Allah ai mai kafirci, wa saddun da kange mutane anil masjidil harami daga masallaci mai alhurma. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun taho za su shiga Makka, kun ka hana su shiga. Allah ya mai da magana kenan. Abin bai yi ba. Kaga an taba hadarar Ubangiji saboda an taba shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yace hana ma mutane annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a hana musu shiga masallaci mai alfarma su yi dawafi su yi umra. Ai mun unnas na'am bin makkata da accan Makka, wa ikhraju ahlihi da hidda mutane ne minhu da gare shi annabi da sahabbai ku cilasta musu har sai da sun kai hijira saboda musibar ku da hitinar ku da wahalsuwar da kuka yi musu. Wa humun nabiyyu suni annabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minuna da mu'minai su ne sahabbai. To fa qawluhu zance ne wa saddun can wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu. To dun mubtada dun mubtada ne, abin da Allah bari ne akbaru kenan. Wa saddun an sabilillahi kangewa daga hanyar Allah da kafirce ma Allah, sannan da kangewa daga masallaci mai alhurma da hidda mutanen masallaci mai alfarma daga ciki ne annabi da sahabbai kenan. Akbaru su ne mafi girma, ay azamu wizran, su ne mafi girma ga zunubi inda Allah wurin Allah. Ai ba yaƙi cikin watan Rajab ba, ai babu musibar da ta kai kahirci da kuma hana mutane shiga cikin musulunci, sannan da hana ma annabi da sahabbai shiga cikin Makka a haramta musu, babu abin da ya kai shi hakan. Don haka kenan wanga zunubin da an kai ya hana wanga, don haka waɗanda sun ci bilis kenan. Iya, a sha ruwa lahiya shi kenan. Na'am, min alqitali shi ya girma min alqitali daga yaƙi fihi ciki ne, allazi wannan da asariyatu yaƙin nan da an ka tura fa'alatu ta aikata shi, wannan ba komi ba ne. To wal fitnatu fitna ashirku shine kafirci, yin shirka da Allah akbaru shine mafi girma min alqatl daga kashin nan da an kai fihi cikin watan Rajab. Kahircin nan, shirkan nan, laihinta ya yi girma daga kashin nan da an kai cikin watan Rajab. Don haka wannan kashin ba komi ba ne. To walamma nazala, lokacin da wannan aya ta sauka, akhadha Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙi al'ira ayarin nan, al'ira wato raƙumman nan ayarin nan, al'iru raƙumman nan, wa kana sun zamo mawqufatan waɗanda an ka dakatar suwa, ya ce a ai ba ko batun rabo aka yi ba, ko dai tsaya Allah abin ga ajiwa da an kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi waƙafin su, ya hishe su, fa azala ya hidda al-khums humusi min hada gare su, ya hidda wannan humusin wanda Abdullahi ibn Jahashin yayi ishtihari ya hissuwa. Fa kana awwal khumsin fil islam, wannan ya kasance harkun humusi wanda an ka hissuwa cikin musulunci, waɗannan an raƙumma da wannan dukiya. Fa sama ya rarrabe albaqi saura ala ashabi sariyati, bisa ga ma'abuta yaƙin na waɗanda sun kata yaƙi saura an ka rarrabe musu. Wala yazaluna ay al-kufaru kafirai la yazaluna ba su gushewa yuqatilunakum suna yaƙakku ayyuhal mu'minuna ya ku mu'minai, hatta had ay kayyaruddukum don su maishe ku an dinakum daga addininku. Ba za su gushe suna yaƙi ba don su maishe ku akan addinin su in istada'u in sun ka samu iko, ba har sai sun maishe ku ba. Ba su yaƙi, ba su gushewa suna yaƙi hatta yaruddukum don su maishe ku Ba har su maishe ku ba, sun maishe ku kenan. Eh, hatta yaruddukum, don su maishe ku, shi yasa ya ce kai don su maishe ku an dinukum, daga addininku, su bar shi yazan ku bar addininku ilal kubra, zuwa ga kafirci. In sadawu, amma in sun samu iko, baka ba da iko Allah to bai ba su iko na haka nan. Sai dai su yi ta kawo hanyoyi na bata, hanyoyi na halaka da dai hanyoyi na abuwa, amma dai a bar addinin musulunci gaba ɗaya a koma na kafirci, Allah ya ce wannan babu. Mallan ya ce istibadun, nisantawa na lahu ga wannan mai suwat, wannan samun ikon. Allah ya nisanta, ya ce in sadawu, in har sun samu iko, kaga ba za su samu ikon ba kenan, don Allah ba zai ba su ba. Saboda mi? Saboda Allah subhanahu wataala alƙawarin tsara addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imam Muslim na Thawban ya ce la tazalu da'ibatun min ummati qa'imina 'alal haqqi la yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti amrullah. Yace wasu yanki daga cikin al'umma ta ba su gushewa suna tsaye akan gaskiya. Duk wanda ya hita batun su, ya yarbe su, ya ƙyale su, bai taimakon su, bai shiga sha'anin su, bai kula da su, ba a ma ɗaukar su wasu mutane waɗanda ya kamata a kula da su. Yace la yadurruhum, bai cutashe su, bai sa su hasa abin nan da suke a kai ne na biyar addini da riko da shi addini na gaskiya da bai hanyar gaskiya. Yace hatta ya ce amrullahi, har alƙiyama ta tashi. To mallamai dai sun yi ta ƙoƙarin kakkawo bayanai rashin suwa na an ka ce mutanen Sham, wasu aka ce kuma Baitul Maqdis da abin da a gehen da duk dai kaga Sham din ce. Wasu ka ce a'a, mallamai masana addinin Allah, al-ulama wal fuqaha, wasu suka ce ulama ahlul hadisi, waɗanda a riƙe da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk dai to shine abin da dai mahi yawan mallamai sun ka ta akai ne, akan cewa ba su wani yanki na jama'a ko wani yanki na gari ko wani ɓangare cikin duniya wanda aka cewa suna a hakan. Kuma abin da a tabbatacce cewa ko ina akwai su, akwai su Najeriya, akwai su Sudan, akwai su Makka, akwai su ina, ko ina akwai su cikin ƙasashen musulmi waɗanda aka riƙe da gaskiyar nan har alƙiyama ta tashi, ba su karkacewa da gare ta. Allah ya sa mu cikin su. Na'am. Wa man yartadit, duk wanda ya yarda, minkum, daga cikin ku, ya dawo an dinihi, daga barin addini ne, ɗau an bisa ga da'a, bi tasrihul kubri, ta hanyar bayyanar da kafirci, yayi aiki na kafirci ko magana ta kafirci, aiki na kafirci sarihi, kamar ya bauta ma gumki ko misali ko ya zama kirista ko abin da ya kama da haka nan, aw bi labzin, koko da wani labzi ya katazihi da ke hukunta kafirci, ya faɗi wata magana wadda mallamai duk sun haɗu akan cewa duk wanda ya talalle ya hata da cikin musulunci, aw bi fi'lin, koko da wani aiki ya tadammanuhu, wanda kahirci ke kumsuwa ciki ne, ya aikata wani aiki wanda lalle akwai alamar kahirci ciki ne, aikin nan kahirci ya kumsu ciki ne, ma alqara'ina, tare da ƙarinoni, alamomi waɗanda ka nuna lalle abin nan kahirci na, ko kowa nan lalle kahiri na, saboda tun sadda mun kaga yana kaza to bai kaza, mun kaga yana wasa da sallah ko bai azumi ko abin da ya kama da haka nan, ƙarinoni waɗanda ka nuna lalle aikin nan da yake bisa gare shi na kahirci na. To duk wanda ya haka nan, Allah ya ce fa ya mutu hayyan mutu ho kafirun, alhali shina kafiri, to fa ulaika, waɗannan, habitat a'maluhum, duk ayyukan da suka aikata habitat, sun ɓaci, sun bici, ay badala, sun ɓaci, a'maluhum, ayyukan su, as-salihatu, na ƙwarai, fi dunya wal akhirati, duniya da lahira. Nan duk ayyukan da suka yi na ƙwarai ba su samun alkhairin su nan duniya, saboda me? Saboda Allah ya roshe su. Sannan lahira babu wani abu wanda suke jira Allah ya ba su. Na'am. Bi mujarrad, da mujarradin al-irtida da riddan nan ɗaya da sun kai suna ridda, to shikenan duk ayyukansu sun lalace. Fala atada da, don haka babu lisahi biha da su, wala sawaba, babu kuma lada alaiha akan su. Duk aikin da sun kai ya ɓaci. Duk lokacin da mutum ya ridda da cikin musulunci, to ko hajjin da yayo baya ya ɓaci. Salatin da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce farilla na so guda ga rayuwa ya ɓaci, sai ka yi sabo, sai mutum ya yi sabo. Duk wani abu wanda ya yi can baya to ya riga ya roshe, yanzu sabo za a yi. In arme na mutum ya roshe, yanzu wasu koma armin na za a yi. Na sannan wala sawaba, babu lada alaiha a kansu ranar alkiyama. Kuma Cikin ayyukan da mutum ya lahira, to waɗannan ayyukan duk sun tahi, babu su cikin littafi ne na aiki wanda za a bashi ladarsu. Wa ulaika, waɗancan ka ashabun nar, su ne mutanen wuta, hum su khaliduna, abin kaddara madawama na fiha cikin wuta, bi mautihim, saboda mutuwarsu, alal kubra, bisa ga kafirci. To wal murtaddu, wanda ya ridda, in raja, in ya dawo, ilal islam, zuwa ga musulunci, la yu'taddu, ba a lisafawa, ba a kididdigawa, bi ma fa'ala, da abin da aikata, qablu, gabanin haka. Ka gani, kal hajji, tamkal hajji masalan, ga misali, misali na kamar hajji, babu shi, shikenan sai yayi sabo mallam, da hajji ne da umra tai duk sai yayi sabbi. Ah, to kalmar shahada ma ai sai da an kai sabuwa. Don haka ashe kaga duk abin da ya biyo bayan ta sai an yi sabo kenan. Allah ya kare mu. To wayu tabu, ana neman tuba ne kwana 3, a tsare shi a nemi tuba ne. Fa in lam yatub, in bai tuba ba, qutal, a kashe shi. In kan ya tuba shikenan, kwana 3 da lokacin da ya kafirta, in ya tuba shikenan, in bai tuba ba, qutal, a kashe shi. Sannan wata binu zawjatuhu anhu, mata ta tana nisanta, anhu, daga gare shi, wai dalaƙin ba'ini ne, ka gane, ta zama ba'ina. In yanzu ya dawo yan musulunta, ko madar ma'arme ɗaya za a yi, a yi mai sadaki, a yi nema sai a ba su a ya biya sadaki, sai a ɗarma mai armi, shikenan. Wa maluhu, dukiya ta an kashe shi, fai umri ba talal musulmi na ga musulmi, sai a sa ta cikin baitul mali. Saboda mi? Saboda la yarisuhu warasatuhu, magada ne ba su gado ne, saboda daga cikin sharuɗan gado musulunci, inda duk babu musulunci to babu gado kenan. Wa in kana abdan, in ko ya kasance bawa, fa maluhu, dukiya ce, li sayyidihi, ta mai gida ne ta, tunda dama da shi da dukiya ce duk na mai gida ne na shi ya heta, don haka sai a kashe shi, dukiyar tana nan ga hannun mai ita. Wal mar'atu, mace, kan rajuli, tana tamkan namiji, yajburuha sayyiduha, mai gidanta, shugabanta yana cilasta mata, alal islam, akan dawa bisa ga musulunci. Ita boya ko yanga sai ya cilasta mata ta dawo musulunci, ita ma an bata dawo ba sai a kashe ta. To walamma zanna sariyatu annahum in salimu min al-ithmi fala yahsul lahum ajrun, lokacin da wannan ayarin, wannan tawaga wadda annabi ya tura ta yaki, zanna suka zaci annahum su in salimu, in sun tsira, min al-ithmi, daga zunubi, daga laihi, to fala yahsul lahum ajrun, babu wata lada wadda za su samu gare su, tunda yanzu ɗaya takkai tukunya akai, sun yaki cikin watan Rajab an kashe mutum, ga koshi Allah ya ce qitalun fihi kabir, zunubi na babba, to ba a rarrabe ba, ba a yi bayani ba. To sai kuma hankalinsa ya tashi, ya ce to yanzu dai cewa wagga magana da Allah ya yi, to mun gano lalle dai yanzu ba mu da laihi, mun yi daidai, mun ci mi, mun ci bilis, har annabi ya raba ganima, to inda ba ta yi ba da annabi ya raba ganima. To shin yaƙin ga da mun kai da tahiyar ga da mun kai cikin umarnin manzon Allah da wannan yaƙin da mun kai, shin muna da lada ko ba mu da lada? Tunda an ga hitakkai tukunya ku, to ita lada, shin muna da lada ko ba mu da lada? To shi na ya ce nazala, sai wannan aya ta sabka, innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
To da wannan yaƙi suka zaci cewa kila ba su samun lada, iyaka dai sun tsira, don haka ba su da laihi, to kuma babu lada. Nazala, sai wannan aya ta sabka, Allah ya ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗannan da suka ba da gaskiya da Allah da manzo ne da ranar lahira, wallazina hajaru, kuma da waɗannan da suka yi hijira, faraqu awdanahum, suka rabu da bigargarinsu, garuruwansu, wa asha'irahum, da danginsu, wajahadu, suka yi jihadi, fi sabilillah, domin ɗaukaka kalmar Allah, ali ila'i, domin ɗaukaka dinihi, addinin Allah. To ulaika, waɗancan nan ka yarjuna rahmatullahi, su ne ke dan maha rahama Allah, ai thawabahu, lada ta, ai ku din ne ku ya kamata a ba lada, ai ku kun ka cancamce lada. Subhanallah, Allah ya tsinkayi wannan tunanin nasu, sai gashi ɗaya Jibril ya sabka da wannan aya, ai ku ya kamata a ba lada, ku kun ka cimce ta, waɗanda a haka su ya kamata a ba lada. Ga ku kun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin lokaci mai tsanani, cikin ƙwarai shawa, kun sha wahala, Sannan kuma kun ka taho kun ka yi hijira, kun ka bar kowa da komi naku, sannan kun ka taho kuma kun ka yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Waɗannan abubuwa guda uku, ula'ika yarjuna rahmatallahi. Waɗannan an ka kawo suna ishara ga wanda abba idi ula'ika, saboda nuna nisan darajarsu wurin Allah subhanahu wata'ala su waɗannan mutane. Na'am, yarjuna su ne ke dan mahasa rahmatullahi la da Allah. Wallahu Allah gafurun mai gafara ne, ya gafarta muku, kuma rahimun mai jinƙai ne muku rama lil mu'minina ga mu'minai. To wallan ma kanat al khamru halalan mu shiga. Eh, ya kace yayi. Na'am, to subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani ko aka gani, an ɗan yan gyare-gyare cikin makaranta wanda shi yayan namu wanda kusan shekara duk shi kaɗan wannan, to bana dai an ƙara canza tsarin, masha Allah, kuna ganin wanda aka ƙawata makarantar. Allah, Alhaji Bello Abbas, Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi, ya sa cikin mizanin ayyuka, inda allura ta hita Allah shi mai da dutsen Uhud, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kuna ganin street light da an ka samu na fitillu na me aka ce musu na sola, waɗanda wannan ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, Alhaji Jamilu Umar Gosta, ya taho yassa ga sunan guda huɗu kuna gani, a ƙarƙashin jagorancin kansilanmu na mazaɓanmu Magajin Rafi B, Hassan Yusuf, ko a ƙaninmu Hassan Yusuf. To shi ma dai sai a sa su ga addu'a. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya buƙatoci, abin da ake nema na alkhairi duniya da lahira Allah ya ba su, abin da ake neman tsari na shari duniya da lahira Allah shi kariya, shi ba da ikon taimakawa ga dukkanin al'amura na addini da kuma musulmi, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu. Sannan kuma akwai ana sa karatu har gidan rediyo biyu, ana sa Warima FM ƙarfe 7 zuwa 7:40 na ko da biyar suka sawa. Kamar yau ina ganin da kusan 40 sun ka ya tsaya. 7 na mareci bayan shan ruwa, bayan shan ruwa 7 har zuwa kahin 8 haka suna sawa. To wani bawan Allah ya ɗauke nauyi, Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. Sannan kuma gwamnatin jiha ta ɗau nauyin sashi Royal FM ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3 a gwamnatin jiha ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu. Ubangiji Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi, Allah ya sa cikin mizanin ayyuka, Allah shi kariya, shi ƙara taimaka mishi hidimar da yake wa addinin musulunci da musulmi. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara taimaka mishi wannan jagoranci da Allah ya bashi, Allah shi ƙara mai jagora, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.